To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shirin namu. Shirin da muke lakabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ga mu mun sake lalubo babbar baƙuwa a wannan zaure namu, Hajiya Murja, wanda za mu tattauna da ita akan batutuwa daban-daban. Hajiya Murja, barkanki da shigowa wannan zaure.
Barkanka, Ali.
Hajiya Murja, sai kin ɗaga murya kin gaida mutane kudu, arewa da gurma da masoya.
Assalamu alaikum mutanen duk duniya gaba ɗaya, ina wa kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Ban ƙyale kowa ba, ban bar kowa ba, kowa ina masa fatan alkhairi.
Hajiya Murja, ga ki a wannan zaure, zauren da muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a harkar dambe, kudu, arewa da gurmaɗa. Yau me ke tafi da ke a wannan zaure namu?
Na farko dai Ali, abin da ke tafe da na wannan zaure shine na zo in yi magana wa 'yan uwa da abokan arziki maganan hidiman bikina. Ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki wanda suke kallon harkan dambe, supporters ɗin harkan dambe, da kungiyarmu na dambe na duniya baki ɗaya, da su kansu 'yan dambe kudu, Gurmaɗa, Jamus, da kuma duk wani mutumin da ke bibiyan mu a wannan shafi, ina masa gayyata zuwa wurin hidiman babban taro nawa. Akwai babban taro na da za a yi, Ali.
Idan na fahimce ki, za a gabatar miki da taro, wani rana ne taron?
Taro na za a yi shi 16 ga wannan watan, ran Lahadi kenan mai zuwa ɗin nan. To shi yasa na ce ina gayyata yan uwa da abokan arziki a yi tururuwan zuwa.
Misali wannan taro za mu iya cewa taro ne wanda ya shafi harkar dambe. Ke mace ce a harkar nan. Me za a karrama ki za a yi, ko kuma dai ajo za a yi miki, ko kuma dai me taron ya kunsa?
To yan uwa da abokan arziki, abinda taron ya kunsa, Ali, shine na farko za a karrama ni ne sarauniya na kasa baki ɗaya. Dama sarauniya ne na Kudawa, to yanzu na kasa baki ɗaya. Na biyu shi kuma za a sake mun biki, ajo kenan, wanda ƙungiya na ta sa mun biki. Za a yi mini biki a nan gidan Idris Ɓamɓarewa.
Ɓangaren kudu ke.
Ɓangaren kudu, Gurmaɗa a arewa. So su suka sa wannan taro, kuma su ne suka za su ƙaddamar da ni a wannan rana insha Allahu.
Hajiya Murja, kusan za mu iya cewa harkar nan ta dambe yawanci akwai abubuwa da dama. Musamman ku mata, akwai ƙalubalulluka da kuke fuskanta a harkar nan ta supporters na dambe. Ke wanne irin gudunmawa kike badawa a harkar nan ta dambe wanda har ta kai ƙungiyoyin nan uku, kudu, arewa da gurmaɗa, za su karrama ki a matsayin wacce ta yi wani bajinta, ko kuma za mu ce wanda ta yi wani ƙwazo a wannan harka ta dambe?
To Ali, yanzu dai wannan tambayar naka kana so in bada ansar shi kenan, Ali.
Saboda duniya ta ji, wasu ma su yi koyi ko?
Okay. To ka san dai Ali, kaman dambe dai harkar mu ne na gargajiya, na al'adar mu na Hausawa. To kuma abu ne wanda idan aka ce maka al'ada, to ai ana nufin al'adanka ne. Dole a ce idan kana cikinta, dole duk wani taimakon da ya kamata ka yi, ko kuma duk wani ƙoƙarin da ya kamata ka yi, ya kamata ka yi. Duk menene burinmu? Burinmu shine muna son al'adarmu ta je inda ba ma tunanin za ta kai.
Kamar yadda sauran al'adu na wasu al'adun suke. Kamar irin in kika duba irin su ayo, irin da sauran wasu al'adu na wasu, za ki ga su ma sun ɗagu, irin su kokawa. In kika duba kokawa a ƙasashen Nijar da Senegal, za ki ga sun kai wani matsayi, Hajiya Murja, da ta wuce yadda kike tsammani. Gwamnatoci sun shigo, shugabannin ƙasashen duniya sun shigo. Da haka mu muke so wannan harka ta dambe ta kai irin wannan matsayi din.
Insha Allah, ai abin mataki mataki ne, kuma Allah yadda, kuma na san insha Allah ba da jimawan Allah yadda mu ma za mu kai wannan matakin.
Idan kika duba, za mu iya cewa wannan harka ta dambe, kamar yadda na gaya miki da farko, ba a cika samun mata kamar yadda maza suke a ciki ba. Ki a matsayin ki na mace wanda kin zo kina ba da gudunmawa a cikin wannan harka ta dambe 100%, menene kike so ki ga wannan harka ta dambe, ko kuma mu ce me kike so ki ga 'yan damben matsayinsu ya kai A ce sun wuce irin matsayin da suke yanzu, wani irin wani level kike, wani matsayi kike so ki ga 'yan damben sun kai matsayin ki na mace uwa?
Wallahi matsayina shine guda ɗaya ne, Ali. Ina so in ga yau gwamnati ta shiga ciki, in ga yau ɗan dambe yana ɗauka salary every month, shine burina. Na biyun shi, koda ya bar harkan dambe, yana karɓar pension da gratuity nashi, saboda pension da gratuity ɗin shi zai taimake shi. To wallahi burina kenan kawai, Ali, wa duk ɗan damben da yake bugawa. Saboda al'ada ta ce, kaga kuma ai ba zan so al'ada ta in kama na wani ba.
Haka ne.
Nawan dai shine nawa.
Idan kika duba wannan biki naki, bara mu dawo gadan-gadan kan bikin da za a miki ɗin nan. Wannan biki naki biki ne wanda za mu iya cewa 'yan dambe za su zo daga wurare daban-daban. Kamar a yanzu haka muna magana da Alƙalin Bello cewa ya taho hanya zuwa wajen wannan taro naki. Wanne wasa dambe kuke ganin an shirya, ƙungiyar ku ta supporter ta shirya, wanda ake ganin shine zai ɗau hankalin 'yan kallo bikin da ke armashi?
Na farko Ali, ni sarauniya ce. Kuma duk wani ɗan dambe na ina da kyakkyawan halaka da shi. Abun daga kan da ya kama daga kan sarki zuwa ƙasa. Kowanne kuma ina masa kyautata zata insha Allah wanda baku gan shi a wurin ya zo ba, sai dai idan wani abu ya taso. Amma yanzu ni kam yau 'yan dambe na wanda suke hanya, Ali Kanin Bello yana hanya. Dogon dogon Mai Takwasara suna hanya. Kamar su 'yar mage suna hanya. Sha'aban suna hanya. Ina da 'yan damben da suna hanya wanda za su zo. Ramadan yana hanya, na san insha Allah shi ma duk mun yi magana suna hanya. So ba zan ce gashi ba. Ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wurin wannan taro nawa. Ka zo ka gani ma idonka. Wannan taro shine ya zamto na ƙarshen satin a ce azumi. Daga wannan satin sai wani sati an gama. To ina son 'yan uwa da abokan arziki, ina gayyatan ku zuwa wurin wannan babban taro nawa. Ku zo ku yi mini kara, ku zo ku kalli abin da za a yi a nan gidan. Ni ne naku masoyiyar ku mai ƙaunar ku, wanda ina alfahari da ku a ko da yaushe, supporters. Idan ba ku kaman ba ni. 'Yan dambe ma idan ba su kaman ba ni. Kaman yadda idan ba ni ba su. To ina ƙaunan kowa, ina gayyatan kowa zuwa wurin taro. Ku zo ku ga wasa na uwar ɗakin su shi za a gabatar.
Hajiya Murja, kusan duk sanda muka tattauna da ke ina miki tsokaci kan wannan batu, shine yanda gwamnati za ta shigo wannan harkan gadan-gadan. Kusan za mu iya cewa duk wani abu za ki ga in aka ce akwai mata a ciki an fi samun nasara. Kuna nan kuna ƙoƙari a matsayin ki ta mace kuma wacce take da wani matsayi a wannan harka ta dambe, kuna nan kuna ƙoƙari na ku ga gwamnati, jami'ai na gwamnati sun shigo wannan harka ka'in da na'in wajen ba da gudunmawa a harka ta dambe. Idan kika duba yanzu ki ga kamar gwamnatoci kamar sun watsar da abin, sun bar kawai masu gidajen dambe da ku supporters ku kaɗai kuke kiɗan ku kuna rawan ku. Kuna bakin ƙoƙarin ku wajen ku ga kun jawo gwamnati, jami'an gwamnati da kuma su manyan mutane wajen su ga sun shigo wannan harka ta dambe.
Ali, maganan jami'an tsaro, jami'an tsaro ma suna cikin ƙungiyarmu. Akwai soldiers, akwai police, yawa akwai civil defense, suna nan da yawa jami'an tsaro a cikin ƙungiyarmu a yanzu. Sai dai abun da yanzu shine muke so, burinmu yanzu a duniya yanzu muna son dambe ta kai matakin da ba mai zaton za ta kai ba. Muna son gwamnati ta shiga ciki.
Kaman wannan mataki kuke so dambe ta kai?
Muna son dambe ta shiga ta kai matakin da duk duniya zaka ji kowa yana ra'ayin son ya shiga harka. Ko kuma duk duniya muna son duk wanda yake da ra'ayin kallo ya shiga cikin supporters ɗinmu, ya shiga cikin ƙungiyarmu a dama da shi. Kuma muna son gwamnati ta shiga kamar yadda na maka bayani. Burina a duniya yanzu shine in ga ana biyan ɗan dambe wanda ya samu abin da zai riƙe kanshi, ya riƙe familin shi. Don a ce ba da jikinka a duka ba ƙaramin abu ba ne, Ali. To ni yanzu burina kenan.
Sai kullum kullum ana dukan ka.
Kuma kullum a cana dukan ka ba ƙaramin abu ba ne, Ali. So burina yanzu kenan, kuma insha Allahu muna nan ana ta bin process din ai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ali, komai a hankali ake yi, tunda ai da ba a kallon su kuma yanzu ana kallon su, kuma da ba a ganin mu yanzu ana ganin mu. Har ga kamar yanzu da ina zuwa kasuwa, aya ga sarauniya, ga sarauniya. Na ji daɗi. Wani ban taɓa ganin shi ba, bai san ni ba, amma ya gani hanya, ga sarauniya, ga sarauniya. To ka gani, bari a ce maka ɗan dambe wanda yau da gobe kullum shi ake nunawa ko a TV AIT, NTA, duk ana ganin su.
Haka ne.
To insha Allahu abun gradually ne, insha Allahu zai tafi a hankali a hankali. In Allah da dambe zai kai inda ba ma tunani.
Idan muka ɗauko abu na ƙarshe shine batu na harkar shaye-shaye. Kusan za mu iya cewa yanzu, kusan za mu iya cewa a cikin kaso 100, kaso 80 cikin 100 an shawo kan wato shaye-shaye a cikin harkar wannan wasa ta dambe, su 'yan damben kenan. Kuna nan kuna ƙoƙari wajen ku ga kun ƙarasa wannan 20 ɗin da ta rage wajen a ga an daina shaye-shaye kwata-kwata a hannun harka ta dambe?
Aliyu, ƙungiyarmu da muka yi bikinmu mun fito da wani takarda wanda kai kanka ka karanta shi. Form ɗin da muka sa dokoki a ciki. Na farko muna da doka na irin kaman su bayan an yi dambe ka buge mutum a fili, mun saka wannan dokan. Maganan shaye-shaye duk ina ga an sa. Idan ka kula tun daga lokacin da wannan takardan ya fito, idan ka kula 'yan dambe kowa ya shiga taitayin shi yanzu. Baka kula ba? An kwana biyu a ce wane ya tsokali wane, an kwana biyu a ce wane ya daki wane, an kwana biyu a ce wane da wane ya rigima, saboda su kansu sun sha jinin jikinsu kuma Sun shiga taitayinsu ga wannan, saboda duk ɗan damben da yanzu ya yi ba maganan waya ɗaga maka kafa, ko kai wane ne, doka za ta yi aiki a kanka.
sun shiga taitayinsu. Haka ne.
Akan harkan shaye-shaye kuma ina jan hankalinku 'yan dambe, idan Allah dan annabi ku rage. Ka san idan mutum yana abu baka isa ka ce mishi ya bari ba, sai dai ka ce dan Allah ya rage, daga haka nan Allah ya taimake shi sai ga hanyar shiruwan shi kenan. To dan Allah dan annabi ku yi haƙuri, ni ne naku sarauniya, ba ina ba ku umarni ba ne ko izini, ina roƙe ku dan Allah dan annabi ku bari kuma ku rage. Don idan har a matsayin inda kake son ka gani ka kai a duniya, to wani abun fa sai ka ijiye shi kamun ka samu biyan buƙata.
Haka ne.
To dan Allah ina roƙon ku, dan Allah dan annabi maganin shaye-shaye ku rage ku dina, babu kyau.
Hajiya Murja, a cikin minti ɗaya, me za ki kulle min da shi game da wannan taro naki da za a yi ranar Ladi, wanda za mu iya cewa ya yi daidai da 16 ga wannan wata na biyu da muke ciki, shekara ta 2024 da biyar kai, wanda za a gabata a gidan Idris Ɗanfada da ke nan Maraba?